Masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Sunana Aminu Sharif. Gudunmuwar da jarumai suke bayarwa domin ingantawa, faɗakarwa kuma da ba da ilimi a cikin fina-finai ba abu ne wanda zai misaltu ba. Irin wannan gudunmuwa kuma da sukan bayar ba ta ga shekaru ko kuma irin jinsi na jama'a. Baƙuwarmu a yau ɗaya daga cikin fitattun jarumai ce wadda ta ciri kambu ta samu kuma yabo a faɗin wannan masana'anta da kuma wajenta na ganin irin ƙoƙarinta na ganin cewa ta gabatar da abin da aka umarce ta da shi. Baƙuwarmu ba ta bace illa 'yar ƙaramar jaruma Mariya Muhammad wadda aka fi sani da Basma. Ku biyo mu da ganin yadda tattaunawar mu za ta kasance da wannan jaruma mai tarin albarka. Masu kallo, barkamu da shigowa cikin wannan zaure inda za mu tattauna da ɗaya daga cikin fitaccen fuskokin jarumai yara mata waɗanda suke ba da gudunmawa a wannan masana'anta. Za mu tattauna kan irin hanyoyin da za a zaƙulo domin inganta tunani da kuma ƙwarewa domin haɓaka tunani da kuma sanin makamar aiki ga waɗannan jarumai masu tasowa. Baƙuwarmu a yau ita ce Mariya Muhammad wadda aka fi sani da Basma. Mariya, barka da zuwa.
Yauwa.
Ya industry?
Lafiya kalau.
Masha Allahu. To, an ɗan shafe lokuta da yawa yanzu ana kallon ki a cikin fina-finai. Kin zama wata tauraruwa, yara suna sha'awar su ga fina-finanki. Ya aka yi kika fara fim ɗin tun farko? Waye ɗauko ki ya saka ki a fim?
Babana ne.
To, shi yana da wata alaƙa da harkar fim ɗin ne ko kuma 'yan fim ɗin ne suka nemi da a ba su ke a saka ki a cikin fim? Ya aka yi abin?
'Yan fim ɗin ne.
Suka nema? Waye ya fara zuwa ya nema? Garin yaya? Ke daman kina sha'awar fim ɗin ne?
Kawai saka ni aka yi.
To, kawai aka saka ki?
Eh.
Yanzu kusan za ki iya tuna kaman shekara nawa da kika fara yin fim ɗin? Kina 'yar shekara nawa kika fara fim?
5.
5.
Eh.
Yanzu shekara ki nawa kuma?
8.
Shekara 8. Za a iya cewa kaman kin yi shekara kaman 3 kenan yanzu kina cikin shirin fina-finai. Kin yi fina-finai da yawa, kamar waɗanne da waɗanne kika yi? Za ki iya nika lissafo mana su?
Eh, kamar Sabo da Juna, da Basma, da Zaitun, da Mirage.
To.
Da Ceton Rai.
Da Ceton Rai.
Da dai sauransu.
Da sauransu. To, wanne ne kika fi so ke a zuciyarki?
A cikinsu? Da Basma da Zaitun.
Da Zaitun? Menene yasa kika fi son Basma da kuma Zaitun?
Saboda shi a fim ɗin Basma, mahaifana suna mun gata, ita kuma 'yar aikinmu sai ta rinƙa bani wahala. Idan mamata ta kawo mun abubuwa da sweet sai ta ƙwace.
To.
Sai ta ce mun in je in yi satar kuɗi a jakan mamana. Rannan sai mamata ta kama ni na zan je in ɗauko kuɗi.
To, abubuwan da take sa ki kina yi abubuwa ne masu kyau ko kuma wanda bai dace yara su rinƙa yi ba?
Wanda bai dace yara su rinƙa yi ba.
To, menene laifinki ke a ciki? Ya aka yi mamanki take tafiya ta barki?
Ai wajen aiki suke zuwa.
To, Ke kuma in maman taki ta dawo ba kya gaya mata ga irin abin da 'yar aikin take miki?
Eh, haka ta ce wai idan na faɗa sai ta yanka ni.
Tsoro kika ji kenan.
Eh, shi isa ba na faɗa.
To a irin wannan idan sa a ce da gaske ne mutum ya samu kansa, yarinya ta samu kanta ko yaro ya samu kansa 'yar aiki tana masa mugunta, yaya za a yi yaro ko yarinya ya gaya wa iyayensa cewa ga abin da ake mai? Ke a naki tunanin wace hanya ya kamata ya bi?
Idan ta ce dai idan za ta dake shi, idan yaron mai tsoro ne ba zai faɗa ba.
To kina ganin zai iya samun wani ya gaya ma wani a waje? Ko yaya?
Ba zai iya gaya mai ba.
To ai bai kamata ba, kin ga ke da baki faɗa ba kin ta shan wahala. Kuma akwai yara da yawa a waje waɗanda za ki ga waɗanda suke riƙe su ko 'yan aiki suna musu irin abin da aka yi miki a cikin fim ɗin Basma.
Ai ba ta bari na in fita.
To gaba ɗaya?
Eh, sai rannan da ta zo tana duka na ta ce ina cewa momi shine ta ce baki ga komai ba, ta taka min ciki sai gaba bana nan ya shigo gidan.
Na fahimta. To bayan wannan sai wane fim kike ce kina so?
Sai Zaitun da Miraj.
To shi Zaitun ya yake? Me yasa kike son fim ɗin Zaitun?
Zaitun shi saboda ubana yana so na. Shine duk abin da mamata ta ce kan na ɓarar da lemo tana tafiya na ɓarar, shine ta waska min mari, shi kuma ya bi ta yadda ke ta a kanta shi isa. Amma daga ƙarshe da na karye sai na fi son mamata.
Saboda me kika fi son mamanta?
Saboda shi ya tafi wajen aiki ya ƙi zuwa wajena, ita tana ta kula da ni.
To shi yasa yanzu
Shine har na fi son maman tawa.
To amma dai soyayyar iyaye daga uba da uwa dai yana da kyau ko? Kina da ƙawaye?
Eh.
Su wane ne ƙawayenki?
Da Sa'adatu, da Mami, da Husna, da Zuhal. Da Maimuna Auwal.
Idan fim Da Maimuna Auwal. A makaranta ne ko kuma a gida kuke, ƙawayenki ne na unguwa na gida?
Na makaranta ne.
Na makaranta ne? Ba ki da ƙawaye a unguwa a layin ku ko?
Ina da su.
Su kuma su wane ne?
Da Nabila. Da Nana.
Idan kuna hira kuna tattauna abin da ya shafi harkar makaranta ne ko kuma kuna tattauna abin da ya shafi fina-finai idan waɗanda in kika fito kina burge su suna miki zancensa? Wace irin hira kuke yi da su?
Hira dai kamar ta mutane.
Ta mutane kala-kala wadda ake yi? Ga shi kin ci kwalliya kin sa har da jan baki da sauransu, kina ɗan karkaɗa idanu saman gida ke ma ke kike wa kanki kwalliya ko kuma yi miki ake? Eh? Waye miki wannan kwalliya, ke ce ko kuma yi miki aka yi?
Ni na yi.
Ke kika yi. Saboda dai ki fita ki tas-tas. Ko? Ke ma abociyar kwalliya ce ba kya fita? Kin san akwai wanda ba sa kwalliya sai ki gansu dukun-dukun buɗu-buɗu haka. Ƙazanta ce take kawo ko kuma me yake sa suke haka su?
Ƙazanta ce.
To me zaki ce akan ƙazanta, mutum yadda zai gyara kansa ya kallo? Me zaki ce ga ƙazamai?
Akan ƙazanta a rinƙa gyara jiki. Da kuma wanka da wanke baki, saboda idan mutum ya je makaranta idan aka ji bakin shi yana wari sai a yi ta tsanar shi.
Gaskiya ne. Ajin ki nawa ne?
Nursery 2.
Nursery 2 kike? Masha Allah. Masu kallo, kuna kallon tattauna da muke da 'yar ƙaramar jaruma Mariya Muhammad. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora mu ga yadda al'amuran rayuwarta ta kasance, al'amarin karatu da kuma irin gwagwarmayar da take sha a masana'antar shirya fina-finai. Basma, ajinki biyu a makaranta, Akwai daƙiƙai, akwai masu ƙoƙari, akwai kuma waɗanda ma ba sa son makaranta, akwai kuma masu. Ke wace iri ce daga ciki? Mai son makaranta ce, sannan kina da ƙoƙari ko baki da ƙoƙari?
Mai son makaranta ce.
To, kina da ƙoƙari?
Ina da ƙoƙari.
Sosai?
Wannan exam ɗin ma ni na zo ta ɗaya.
Ikon Allah. Waccan ta baya fa?
Ita ma ta ɗaya.
Waccan kafin waccan ɗin fa?
Ita ba ta ɗaya ba ce ba, ai farkon shiga na ne.
To, yanzu to in an koma sabon aji za ku shiga ko ci gaba za a yi?
Ai sai an yi exam biyu ake shiga wani sabon aji.
Yanzu dai sau biyu kina ɗaukar na ɗaya. Ya kika ji da aka ce ke ce na ɗaya, kuma wane ƙoƙari kika yi, ya aka kika samu irin wannan ƙoƙari ya kika kai ga cin na ɗaya?
Daɗi na ji.
Sosai. Kina karatu a gida ne sosai, kina bibiyar littattafanki ko kuma akwai wanda yake koya miki a gida?
Ana koya min kuma ina yi.
Da kanki. To, wanne abun nan ɗin subject kika fi so? Akwai abubuwa da ake koya kala kala, wanne kika fi so a ciki?
Ina son Maths da English.
Maths da English.
Da Arabic.
Da Arabic. Ah, kina jin Turanci sosai kenan. Kin iya lissafi kuma. Ko? Sannan kuma ga Larabci. Haka ne? Sosai? Idan kin kammala karatu kin girma, me kike so ki zama?
Ina so in zama likita.
Saboda me kike so ki zama likita?
Saboda don in rinƙa taimakawa wa'insu.
Wa'insu? Mutane?
Eh.
Akwai mutanen da waɗanda ba su da damar yanda za su yi. Ke ba kya ƙoƙarin ki samu 'yan kuɗi ki sa a aljihunki? Ga 'yan kasuwa, ga masu kamfanoni. Eh?
Ina so amma zan rinƙa taimakawa mutane.
Sosai. Idan ba kya harkar fim, ba a gayyace ki harkar fim ba, in kina zaune a gida, me kike yi waɗanda kike taimakawa mamanki ko kuma babanki?
Idan suna aiki sai in karɓa in rinƙa yi.
Kina karɓa kina yi?
Eh.
Sosai? Kamar wane irin aiki da wani?
Idan suka aike ni ba zan ce ba za ni ba.
Masha Allahu, ke mai biyayya ce kuma duk abin da aka sa ki za ki ce ki ce to. Kin san a harkar fim ana zuwa garuruwa ana yi, wasu za ki ga har ƙasashen waje ana fita. Ke harkar ɗaukan fim wane gari da wane gari ya kai ki?
Da nan Kano Da Kaduna.
To.
Kaduna na je da ita da yawa.
Kin je da yawa Kaduna?
Eh.
Da kafin a fara fim, kafin ki fara fim, kina
A Kano ake ta yi kafin na fara fim.
To.
Da na waye kuma sai muka fara zuwa gurare.
Sosai. Kin taɓa zuwa Abuja, su Lagos, su Katsina?
Mm.
Duk kin je. Kin taɓa fita ƙasar waje?
A'a.
Ba ki fita ba tukunna?
Eh, nan ne kawai.
Nan ne dai kawai kika abun nan? An taɓa baki wani shaidar karramawa ko wani award kin taɓa ci?
Eh, na taɓa cin award akan fim ɗin Basma.
A kan fim ɗin Basma. An ga ƙoƙarin ki kika ci. Da ku da wa da waye akwai waɗanda kuke nema tare da shi, waɗanne jarumai kika buge?
Da Ahmad ɗin Ali Nuhu.
Kin buge shi.
Da Anisa.
Ita ma kin buge ta, kika ɗauka.
Aka kunna wa kowane yaro fim ɗin shi aka ganawa.
Eh.
Shine aka ce in je. Shine aka ban award ɗina.
Masha Allah, ya kika ji a ranki bayan da aka kira ki? Kin ga mutum biyu ne duk kin buge su.
Daɗi na ta ji a raina.
Sosai. Kin yi bacci ko baki ba?
Na dai yi bacci.
Kin yi bacci? To, kin ga an ba wa mutum award ana ganin cewa an karrama shi ne ko kuma an ga wani abu muhimmi da ya yi na ƙoƙari a sakamakon wani fim da ya fito, ko ba haka ba ne? Ke bayan an baki wannan award na Basma, kin sake yin ƙoƙari ki ce bari ki sake dage dantse ki yi sosai abin da yanda ya kamata, inda wani ya zo nan gaba za ki sake ci, ko kuma a'a ba ki ƙara wani ƙoƙari ba?
Ina gani dai a fim ɗin Basma ne kawai na taɓa ci.
To, Wasu fina-finai an sake zuwa za a yi wani baki ci?
Art ai ɗaya na ci.
Eh. To ai kwanan nan ma an yi wasu, ko baki samu damar shiga ba?
Eh, ai ba a kirawo ni ba ne.
Ba a kira ki ba tukunna? Masha Allahu. Akwai kaya da mutane suke sawa a tamfofi. Ke yanzu gashi mun ga kin sa kaya na Turawa, English wears kenan ake magana su ko? Su kika fi so ko kuma kin fi son atamfa da ɗan lesi da wani?
Duk ina son su.
Duk kina son su, amma wanne kika fi sawa?
Na fi sa atamfa.
Kin fi son atamfa?
Eh.
A kayan abinci fa wanne kika fi so? Shinkafa, tuwo, doya, dankali, wanne kika fi ta'ammali da shi?
Duk dai ga su nan.
Kala kala. Ki ce ke ciye-ciye ne da ke? Eh? Haka ne? Kina da ciye-ciye? A kina da ciye-ciye. Ga nan to kin ce duk gashi nan kowanne ci kike yi? Kina shan askirim ko ba kya sha?
Na sha.
Kina shan alawa? Duk kina shan su da yawa?
Duk abu mai zaƙi ina so.
Gabaki ɗaya ba kya tunanin haƙorinki kai ya lalace?
Ni nawa ai baya lalacewa.
Baya lalacewa? Buɗe bakinki mu gani. Eh, gashi nan ba haƙorinki bai taɓa cirewa ba. Gabaki ɗaya ko? To yanzu akwai manya-manyan jarumai da suke fitowa a babanki ko babanki ko mamanki ko? Wane ne in ya fito a mamanki ko a baban ko a mamaki kike jin daɗi sosai sai kiga kaman gaske?
Da Anti Jamila.
Anti Jamila na gudu?
Eh.
To.
Da Anti Tsamiya.
Da Anti Tsamiya.
Da Anti Gabo.
Da Anti Gabon.
Eh.
Su uku.
Duk ina son su.
Kina son su sosai. To a maza kuma fa?
Ina son Uncle Ali Nuhu.
Kina son Uncle Ali Nuhu.
Ina son Uncle Zango.
Uncle Zango, eh.
Da dai sauransu.
Da sauransu.
Su ma matan da dai sauransu.
Duk kowa dai naki ne kina son sa matuƙa. A akwai kina jin waƙoƙi ne ko kuma ke ba ruwanki da waƙoƙi?
Sai dai in mu ba maman da baban ba sa siyo mana na waƙoƙi, sai dai na Larabci da alifin ba'u.
Masha Allah. An taɓa baki waƙa ki a cikin fim?
Eh, da akwai da Basma da Zaitun da Mirash da iyalina.
Duk kin yi waƙoƙi? To ya aka yi kika rinƙa rerawa? Gaya miki ake ki faɗa ko kuma iyawa aka kika ta ji kina yi har kika iya?
Gaya min ake sai in faɗa.
Sai ki faɗa?
Wani kuma ji nake sai in ta iyawa.
To masha Allahu. Kina da saƙo da za ki gaya ma yara ƙanana ƙawayenki 'yan makarantar ku masu kallon fim ɗinki, fans kenan ko? Kina da saƙo da za ki gaya musu? Menene saƙonki zuwa gare su? Kin ga dai sun daɗe suna son ki, wasu suna so su haɗu da ke, wasu suna so su yi miki waya ko ba su.
Ni ma ina son su.
To.
Ni ma ina son su saboda suna da mutunci.
To.
Komai aka yi min za su rinƙa shigan mun.
To.
Saboda ko don maƙwabtaka muke da su, shi isa ina son su.
Ko? Da kika samu dama kika abin nan. Sai ki ga masu kallo su ma godiya ko?
Na gode.
Masha Allah. Masu kallo, kun ga yadda 'yar wannan tattauna tamu ta kasance da ita wannan matashiyar jaruma. Daga nan za mu je zuwa zaure na gaba. Za ku iya ci gaba da wannan muhawara a shafina na Instagram ko a Twitter a AA Sharif.
Da ɗumi su daga Kannywood. A ci gaba da bukukuwan naɗin sarauta kala-kala da masarautar shirya fina-finai ta Kannywood ke yi ba ji ba gani tare da rashin ƙaƙƙautawa. Jaruma mai fitowa a fina-finai wato Teemah Makamashi ta samu tagomashin naɗi bisa la'akari da hidimtawa da take yi wa kamfanin shirya fim na FKD a matsayin jakadiya. Shi da naɗin na jakadiya ya bambanta da sauran naɗe-naɗen da ake yi a Mina, Funtuwa ko Gusau. An yi shi ne a Kano bisa jagorancin jama'ar FKD. Tun farko jakadiyar ta shigo taron tare da ɗimbin masoya, abokan aiki irin su Rukayya Dawayya, Mashama, Hauwa Waraka da Jamila na Gudu. Sai kuma wasu dogarawa har huɗu domin kare lafiyarta a wannan waje.
Suka take mata baya.
Zakariya mu ne miki lale kuma mu ne miki barka da zuwa, amma mun
Ba a yi wata wata ba, jakadiya ta samu wawa kekiyar tarba daga sarkin masarautar ubangidan nata kuma mai naɗi, shugaban kamfanin FKD, wato jarumi Ali Nuhu. Ali Nuhu wanda ke tare da sauran 'yan fada da kuma abokai irinsu Abba Al-Mustapha, Abubakar Hayatu da sauransu. A jawabinsa bayan an kira shi da farko, Darakta Isa Alolo ya bayyana dalilin da suka tunzura aka yi wannan naɗin, gami da sakayya kan hidima da take yi don ci gaba da gudunmawarta da take bawa kamfanin FKD na masana'antar Kannywood. Sheikh Alolo ya ƙara da cewa, za mu yi ƙoƙari a gaba na yin wani mutum-mutumi na Sarki Ali Nuhu domin kai shi gidan tarihi domin 'yan baya su rinka kallo kuma suna ci gaba da tuna abubuwan gudunmawa da ya yi. Ta ɓangarensa kuwa, mai gayya mai aiki Ali Nuhu ya bayyana cewa wannan ita ce rana mafi farin ciki a gare shi a rayuwata ta Kannywood sakamakon samun masoyiya mai ƙaunar mu wadda ta sadaukar da kanta domin yi mana hidima har ta kai da naɗi na musamman a matsayin jakadiya ta FKD. Lallai na ji daɗi ba kaɗan ba. Duk a cikin shagalin, bayanan da suka biyo baya sun nuna cewar an bankaɗe tarihin wasu daga cikin jarumai maza da mata waɗanda suka taka likafar kamfanin FKD ga kaiwa inda suka samu kansu a harkar. Jaruman kuwa sun haɗa da marigayi jarumi Ahmad S. Nuhu, Adam A. Zango, Nafisa Abdullahi, Rahama Sadau, Lawan Ahmad, har zuwa kan sababbin jini irin su Garzali Miko da Maryam Yahaya. Daga ƙarshe, jakadiyar ta wallafa jawabinta na godiya da son barka a shafinta na Instagram inda take cewa, "Ina alfahari da kai babana, Allah ya bar ƙauna, Allah ya ƙara ɗaga darajar kamfaninmu, ya Allah, ya Allah, kukan daɗi nake ji." Da ɗumi su daga Kannywood.
Girgiza nan,
Uba sai.
‘Yan mata karkaɗa nan,
Whatever.
Jijjiga nan, wani sabon take ne daga nan. Girgiza nan, ‘Yan mata karkaɗa nan,
Yanzu na iya rawa, in ji Hadiza Gabon. Rundunar raye-raye tare da waƙoƙi da matasan 'yan wasa suka yi wa Cincirudo na dab da samun bakuncin manyan gwasake a cikinta. Hakan kuwa na dab da faruwa idan aka yi la'akari da sanarwar da fitaccen jaruma Hadiza Aliyu Gabon ta aika ga daraktan waƙoƙi mai jan zarensa a halin yanzu, wato darakta Sunusi Oscar 442. Gabon ɗin ta sanar da 442 cewar rawar 'yan gayu yanzu na iya rawa darakta 442. Hakan na nuni da cewa jaruman na kwaɗayin kasancewa cikin ɗaya daga waƙoƙin da suke girgiza shafukan zumunta na Instagram da YouTube. Hoton bidiyon ku gani da idonku ya nuna jaruman na girgiza tare da murguɗawa hagu da dama domin mai kallo ya gaskata zancen. Daga bisani jarumar ta rubuta cewa "Something big is coming", kuma tana farin ciki da wannan yanayi. Gabon da wacce ƙwararriya ce a fannoni daban-daban na wasannin soyayya da barkwanci, bata fiye fitowa tana tsalle-tsallen rawa a cikin fina-finai ba, sai gashi ba zato ba tsammani tana neman sauya taku. Har zuwa yanzu ba a ji amsa ko martani daga ɓangaren darakta 442 ba, amma ana kyautata zaton cewa ko an aika da saƙo ta bayan fage domin kawai raɗe-raɗin cewa jarumar za ta fito a cikin wasu sababbin fina-finai har uku. Da ɗumi su daga Kannywood.
A
A yunkurin ganin matasa kowanne ya tashi ya nemi na kansa, wanda hakan yana da kyau, wanda kira ne ga al'umma da gwamnatoci sukan yi na ganin cewa al'umma su tashi su nemi na kansu ya fi su zauna a ba su. Suna na Abubakar Habib Ibrahim nake cewa barkanmu da shigo a cikin wannan shahararren shirin namu na fitattu gwamnatin kundin Kannywood. A cikin wannan sati wannan ƙayataccen shirin namu ya ƙara tattaki ne kamar yadda saba a bisa ta'ada shirin, inda ya tafi can masana'antar ta Kannywood ya zakulo mana wasu shahararrun fina-finai har guda 10. A nan ne shirin namu yi gamo da wani shahararren shiri, fitaccen shiri wanda ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan, wato Tahir I Tahir. Sannan kuma gawurtaccen mai ba da umarnin nan wanda ya kware wajen ba da umarnin waƙoƙi daban-daban wanda suka yi shura a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, wato Sunusi Oscar Popotu, shi ne samu damar ba da umarnin wannan shahararren shirin. Wannan shirin ba ko ne ba ne illa Matan Lungu. Shirin Matan Lungu shiri ne da ya zo da kamfanin Global Time Movies. Kamfanin Global Time kamfani ne da ya saba kawo mana ƙayatattun fina-finai masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati wannan ingantaccen kamfanin, ko kuma ce wannan ingarman kamfani, ya fito ne da ƙayataccen shirin sau da yake ɗauke da wasu mashahuran jarumai irin su Ali Nuhu, Hafsat Idris, Hadizan Sema, ga Maryam Yahaya da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman su fito sun zagaya ne a cikin wani ƙayataccen shirin nasa na Matan Lungu, shirin da yake ɗauke da wani darasi inda za mu ga cewa lallai irin fitan nan ko kuma halayyar nan da wasu matan suke na fita a bisa rashin sanin mazajensu ko kuma a bisa rashin sanin iyayensu, ya kamata su tsaya su dakatar da wannan. Shirin ya samu kyakkyawan shiri ne kamar yadda faɗa daga wajen mashirin shirin fina-finai wato Tahir I Tahir, sannan kuma Sunusi Oscar Popotu shi ne samu damar ba da umarnin wannan shirin. Shirin Matan Lungu shiri ne da ya dace nasara ya zo mana ana 10 a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Wallahi safarar mata ake a wannan
Wa ke safarar mata?
Da idona na gani.
Ka tabbatar da hakan?
Wannan abin ai abin takaici ne.
Ka tabbatar da hakan?
Na tabbatar.
Wai haka wannan yarinya wai ta lalace? Ba ga inda ta yi fari ba ta yi ɗas.
Talaka ne.
Kana cikin shaye-shaye ne?
Ni ganau ne ba jiyo ba.
Haba Alasan Duku, ka saurara mana.
To shi bai da izinin magana ne?
Abu Dogara ƙyale shi.
Lalatattun mutane ɓata gari waɗanda za su ɓata mana al'umma mu su ɓata mu.
Ranka daɗe, mu a Abuja in matsala ta taso kowane irin alheri ne akan ta, in dai mu za ta taɓa mutuncin abubuwan da muke juyawa da abubuwan da muke samu. Kuma ni a matsayina na Alasan, inda na fi kowa tsawo a cikin wannan wajen, duk taron nan da ka gani, saboda haka sai a ce Alasan Dogo tashi, me ka hango?
Alasan Dogo, ka bari da in kuka je Abuja kwaye abin da kuke, mu nan unguwar muke magana.
Yawwa.
Matan Lungu.
Yaushe kika koyi wannan ɗabi'ar da wannan mummunan halin?
Me ake zama ƙaddararren mutum irin ka?
Ashe abin da nake zargi gaskiya ne.
Ka ce abin da ya same ni kai ma ya same ni.
Shin wai in ta kwashi yaran nan ina take yi da su?
Wato idan ta ɗibi yaran nan an ce ta doguwa take.
Doguwa? Yi, sai in tare Tudun Wada.
Ni kuma sai in zaga ta samu naka.
Shikenan, har ya dogo ta ƙare.
Matan Lungu.
Daga fitaccen shiri wanda ya zo daga kamfanin Global Time Movies, shirin da ya dace nasara zo mana ana 10, muna ɗauke da wani shahurin shiri, fitaccen shiri wanda ya dace nasara zo mana ana 9 a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako. Wannan shiri ya zo ne daga wani fitaccen kamfani, ingantaccen kamfani wanda yake ɗauke da wani mashahurin shirin sau da yake ɗauke da salo ko kuma in ce yanayi na faɗakarwa, wanda idan muka lura za mu gano cewa wasu matan daban-daban da Allah ya halitta a cikin wannan zamani suna amfani da irin halittar da Allah ya hore musu domin su ga sun cimma wasu manufofinsu ta hanyar da bai dace ba, wanda ya kamata matasa da 'yan mata su farga su daina irin waɗannan ɗabi'un. Abin ma ya ci tira, ba wai mata ba ne, har mazaje sukan yi irin waɗannan amfanin. Idan sun gama ba su da irin wannan halittar sukan canza launinsu. Wannan shiri ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba ya zo ne daga wani fitaccen kamfani har ila yau ne wanda ake kira da Abnur Entertainment. Kamfanin Abnur Entertainment kamfani ne da yake ɗauke da wannan mashahurin shirin nasa wanda yake kira da Mai Kyau. Shirin Mai Kyau idan muka yi duba cikinsa za mu ga cewa akwai mashahuriyar jaruman nan wato Fati Washa tare da haɗin gwiwar fitattun jarumai da idan muka kalli cikin shirin za mu gano su, su da suka fito suka goya mata baya wajen jarraba wannan kyakkyawan shirin nata na Mai Kyau. Shirin da ya sami kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Abdul Ahmad Mai Kwashewa, ƙwararren mai ba da umarni shi ma dai har ila yau dai Sadiq N Mafiya shine ya zaburo ya danno kai ya ba da gudunmawar ta ɓangaren ba da umarnin wannan kyakkyawan shirin na Mai Kyau. Shirin Mai Kyau shiri ne da ya dace nasara zumana a na 9 a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Kai, masha Allah, kin yi kyau.
Saboda kayan da na saka suna da kyau, ko ba su min kyau ba?
Ai tun kafin a yi su kike da kyau. Kuma haka za su mutu su baki da kyanki.
Ke kika yi musu kyau, ba fa so suka yi miki kyau ba.
Na gode mama na. Kin fi kowa sani na. Kin fi kowa faɗin kalmar da ta dace da ni.
Wallahi ko da ki ce kika zana kanki da kanki, ina mai tabbatar miki da cewa iya abin da zaki yi kenan.
To ai babu wanda ya iya yaban kyawuna kamar mahaifiyata.
Mai kyau, mai kyau.
Daga fitaccen shiri ƙayataccen shiri wanda ya zo da kamfanin Abnur Entertainment, muna ɗauke da mashahurin shiri shi ma wanda ya danno kai zo mana ana takwas a cikin jerin fitattun shirin wannan mako. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Li'ani. Shirin Li'ani shiri ne da ya zo da kamfanin Global Time Movies. Kamfanin Global Time kamfanin ne da ya saba kama na ƙayatattun fina-finai a cikin harshen Hausa. A cikin wannan sati shi ma wannan kamfanin ya zo ne da wasu jerin gwanon fitattun jarumai wanda ya haɗar da Ali Nuhu, Aminu Sharif Momo da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman su fito sun zagaya ne a cikin wani ƙayataccen shirin sa wanda yake kira da Li'ani, shirin da yake ɗauke da wani sato kasa katsi, yayin da za mu ga cewa idan ba ka da masaniya akan abu, bai kamata kake rantsuwa kake hakikan cewa akan kasan cewa wannan abin gaskiya ne ba, ko da baka san cewa gaskiyan ba ne, bai kamata kake rantsuwa akai ba, har ma ka dinga saka zargi a tsakanin matanka. Wannan shirin yana ɗauke ne da wannan darasin wanda yake mana nuni da hakan, wanda idan muka duba ciki za mu ga cewa ƙwararren mashirin shirin fina-finan nan wato Nazir Dan Hajiya shine ya samu damar ba da ko kuma ya samu shirya shirin wannan ƙayataccen shirin na Li'ani. Sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai Algum Zak Sak shine ya samu damar ba da umarnin wannan shirin na Li'ani. Shirin Li'ani shiri ne da ya dace nasara ya zo mana ana takwas a cikin jerin fitattun shirye-shiryen wannan mako.
Ba zan yi in fara saka da mugun zare ba. Ciki ta ɗauko take nema ta danganta ni da shi, ni kun ba da dangantaka da wannan cikin ko ta kusa balanta ne ta nesa.
Cikin da yake jikina wallahi ba dan shege ba ne Lare.
Idan wannan cikin na jikinki ba shege ba ne, to wane ne ubansa?
Bari in gaya miki sunan wannan abin da ke cikinki. La'ani haka ake kiransa.
Li'ani.
Me yasa kake amincewa da juna biyun da ta ce naka ne?
Saboda ba nawa ba ne. Ba kuma zan aminta ba.
Wallahi cikin da yake jikina na rantse da Allah na Sunusi ne.
Da haka wannan kotu za ta yanke hukunci na ƙarshe wanda kuma shine maslaha ga ma'auratan cikin yadda Allah.
Ka san irin kalaman da za ka rinka furtawa. Ka ganin har kar ka je ka faɗi abin da za ka kwana ka sa kanka a cikin tsaka mai wuya wallahi.
Wallahi ka ji tsoron Allah.
Idan ban ji tsoron Allah ba, tsoron wannan zan ji?
Daga shirin Li'ani wanda ya zo da kamfanin Global Time Movies, shirin da ya dace nasara zo mana ana takwas, muna ɗauke da wani mashahurin shiri, fitaccen shiri wanda ya dace nasara zo mana ana bakwai a cikin jerin fitattun shirye-shiryen wannan mako. Wannan shirin ya zo ne a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako dangane da irin jaruman da suka fito suka taka muhimmiyar gani a cikinsa da kuma irin tasirin rubutun da ya samu da irin ingantaccen aikin da ya samu. Wannan shirin yana ɗauke ne da mashahuran jarumai wanda ya haɗar da Aminu Sharif Mu, Hafsat Idris, Suleiman Bosho, Hajara Usman da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman su fito sun zagaya ne a cikin wani mashahurin shiri, fitaccen shiri wanda ya zo daga wani fitaccen kamfani har ila yau dai wanda ake kira da MJ Video Palace. Kamfanin MJ Video Palace kamfani ne na wani mashahurin jarumi a cikin wannan masarauta ta Kano. A cikin wannan sati wannan fitaccen kamfani ya fito ne da karfinsa tare da haɗin gwiwar waɗannan fitattun jarumai wanda na lissafta muku su a baya, wanda suka fito suka ja ragamar wani kyakkyawan shirin wanda yake kira da Doya da Manja, shirin da yake nuna irin zamantakewar rayuwa tsakanin mabambanta ƙabilu daban-daban wanda ya dace a zauna lafiya. Idan ma har auratayya ta haɗa, ya kamata a zauna a ba da wannan auren. Wani ƙataccen shirin na Doya da Manja shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai har ila yau dai wanda ake kira da Umar Mai Jalingo, sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni Falal A Ɗorayi, fitaccen mai ba da umarni da ya saba lashe lambar yabo a cikin wannan masarauta ta fita, shi ne samu damar ba da umarnin ƙataccen shirin na Doya da Manja. Shirin Doya da Manja shiri ne da ya dace nasara zo mana ana bakwai a cikin jerin fitattun shirye-shiryen wannan mako.
Olùdàbò.
Ba wani dọ̀bálẹ̀.
Nawa nawa ake sai da dabalan tura shi kasuwa ya zo da shi yanzu?
Dabale kasaniya. Gaisuwa ne za ka yi na Yorubawa.
Doya da Manja.
Ina zuwa gwiwata, gwiwata. Dan Allah dan Annabi ku ba shi yarinyar nan.
Ba za mu baka ba.
Solfi, solfi za
A solfi za a yi? To bismillah.
Kai dariya mana Balarabe.
To. Sai haka ne. Park, park. Daga ina?
Ciyawar da kai ke za mu ce kai gidan mai martaba sarkin.
Fito fito. Mu je wannan akwatin fa.
Wallahi ranka dai ba komai a ciki.
Me yake faruwa ne?
Akwatin dai akwai matsala, amma dai kuma me akwai 30,000 a guri na za mu iya daidaita.
Salamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Rabana la tasigi kulubana, la tasigi kulubana, la tasigi kulubana. Bada isadetana wa hablana min laduka rahmatan innaka antal wahhab.
Daga shirin Doya da Manja wanda ya dace nasara zo mana a na bakwai, muna ɗauke da wannan shahurin shiri, fitaccen shiri na wasan barkwanci wanda ya dirar miki ya zo mana a na shida cikin jerin fitattun shirin wannan mako. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Dan Bala. Shirin Dan Bala shiri daidai zuwa kamfanin Sheshe Movies, shirin da yake ɗauke da wani darasi inda za mu ga cewa lallai duk inda ka kai da neman dukiya ya kamata ke taka tsantsan domin neman halak, bai kamata ka dinga saka haram a ciki ka dinga ɓadda kama a cikinsa ba. Wani ƙayataccen shirin na Dan Bala shiri ne ke ɗauke da wannan darasukan, sannan kuma fitattun jaruman nan wanda ya haɗar da Jamila na Gudu, Aminu Sharif Momo, Isa A Isa na Biriska, Isa Feroz Khan, Nuhu Abdullahi da dai sauransu su ne suka fito suka jara gamar wannan kyakkyawan shirin wanda ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Alhaji Sheshe, sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai Kamal S Alƙali shi ne samu damar ba da umarnin wannan ƙayataccen shirin na Dan Bala.
Bako ba a san halinka ba. Bako ba a san halinka ba.
Idan ka ji an ce ma sharrin shaiɗan ne, to akwai cuta a ciki.
Ina kai ina taron langa-langa.
Bana jin magana.
Taurin kai ne fa irin na Ɗan Bala.
Kaga 10,000 nan da aka sa ita ne niyyar su.
Harkar shinkafa daga nan Nijar sai a kawo ta ƙasar nan. Duk buhu ɗaya idan ka shigo min da shi zan baka 600. Kaga in ka ɗauko buhu 10 kana da 6,000.
Kai dakata dakata dakata.
Ka yi wa Allah da manzon shi Dan Bala, ka karɓi aikin nan dan Allah dan Annabi. Kullum fa so ɗaya tak muke cin abinci saboda yanayin ƙasar nan. Ka duba inda kuɗaɗe suka yi wahala a hannun mutane, abinci kuma ya ƙara tsada Dan Bala.
Ha kurin ina zaune a gabana mutanen nan 'yan safarar shinkafa ake bin su ana harbi kamar tsuntsaye, in jan kai na ga halaka.
Da shirin Ɗan Bala za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, mu tafi mu jika makoshin mu, sannan mu dawo mu ɗaura muku akan shirin mu na mu shakata, magangara shirin mu na biyar har zuwa na ɗaya a bisa ta'adar wannan shirin. Amma da ni da kai da ke da ku duka, shin kun san da cewa dukkaninmu ababen tambaya ne a ranar gobe alkiyama idan har muka kasance ba mu kare haƙƙoƙin da Allah ya ba mu ba, sannan kuma ba mu kare dukiyoyin da Allah ya ba mu ba? Domin wani lokacin zaka ga al'umma ba su san ta inda za su dinga bi da dukiyoyinsu ba. Akwai almajirai da mabukata daban-daban da suke yawo a cikin al'umma. Fatanmu shine mu ba su abin da za su ci da guraren da za su kwana. Ba wai gwamnatoci ba ne suke da haƙƙin waɗannan abubuwan, al'umma ma gwamnatin ne. Da fatan dukkaninmu za mu yi duba na tsanaki akan waɗannan abubuwan da suke zuwa mana daga cikin wannan tasha ta ta Arewa 24. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, mu jika makoshi mu, sannan mu dawo mu ɗaura muku akan shirinmu na shakata kamar yadda muka saba. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda za mu gangara shirinmu na mu shakata mu gano wace waƙa ce ta yi fice a cikin wannan sati namu na fitattu gwamnatin kundin Kannywood.
Tsohuwa ta zama ne ce ba zan canza ba, kar ka ya dame ni aure burina.
Tsohuwa ta zama na barki ba zan nasa ba, sabuwa gata ita ta zama zaɓina.
Eh, sabuwa ta zama ne ce ban zama aibu ba, ini da angona san ba za mu ware ba. Eh, ni ce dai masoyiyar ka tun farko, so ƙauna dan na baka mai karko, da na haura sama yanzu na sauko, a shirye nake
Saiti ba kya iya canza duka tunanina. Na rufe ƙofa ban tunanin buɗewa. Karki tsarin ki za ki zauna yankina.
Eh, mijina na yarda da kai tabbas, ba ka sa na jiri ko ina na shige kai zan nuna zan yi alfahari. Wata da kazar nan da take barci ta kan gishiri, sannan ku ce mata hanyar nan da take bi da akwai haɗari. In taka ce ne kai ma ne mun yi dacewa, daɗi cikin raina in ka ce min iyalina. Eh, na so ka zuciya ta ɗaya ne, kana gudu na me yasa ne?
Ni ban da ra'ayi kan haka ne, masaki bar ni na ja kunne. Mata guda ita zane riƙe ba na karawa. Hakuri ki ɗauka don ko kin ji irin tsari na.
Eh, sabuwa ta zama ne ce ban zama aibu ba, ini da angona san ba za mu ware ba. Tsohuwa ta zama ne ce ba zan canza ba, kar ka yada ni aure burina.
Tsohuwa ta zama na barki ba zan nasa ba, sabuwa gata ita ta zama zaɓi na.
Eh, sabuwa ta zama ne ce ban zama aibu ba, ini da angona san ba za mu ware ba.
Waƙar Tsohuwa ta Zuma kenan wanda ta fito a cikin shahararren shirin nan na Zan Rayu da Ke, wanda fitaccen shiri ne wanda ya kasance ya yi shuhura a cikin wannan masana'anta ta Kano. An daɗe ana ɗaukarsa, sannan kuma yana nan a wajen masu ɗinke hoto suna ɗinke shi domin ya zo muku ga akwatunan talabijin ɗinku. Nan ba da daɗewa ba na san shi ma zai kutso ya zo mana a cikin wannan shahararren shirin namu na fitattu gwamna kundin Kano, domin na ga fitattun jarumai sun fito sun zagaya a cikinsa a cikin shirin nan na Zan Rayu da Ke, ko kuma a cikin waƙar nan na Tsohuwa ta Zuma wanda fitaccen mawaƙin nan Umar M Sharif ya samu damar rera shi. Waɗannan fitattun jaruman da suka fito suka goya masa baya suka taka muhimmiyar gani a cikinsa ya haɗar da Ali Nuhu, ga kuma fitaccen jaruma Hafsat Idris tare da Bilkisu Abdullahi, su ne suka fito suka cashe a cikin wannan waƙan, wanda na san 'yan kallo su ma sun lura da cewa ba za a ba su a baya ba. Wani ya koma gefe shi ma yana cashewa tare da mai ɗaukan man hoto. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, shirin da ya dace nasara zo mana ana biyar, shi ma shahararren shiri ne wanda ya zo daga wani fitaccen kamfani har ila yau dai wanda ake kira da Prince Zango Nigeria Limited. Kamfanin Prince Zango tare da haɗin gwiwar Kwankwaso Movies ya zo mana da wani fitaccen shirin sa wanda yake kira da Gwaska, shirin da ya zo daga kamfanin Prince Zango Nigeria Limited, sannan kuma yana ɗauke da wasu mashahuran jarumai wanda ya haɗar da shi Adam A. Zango, ga Falalu A. Ɗorayi da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya yana cikin wannan shahararren shirin na Gwaska wanda ya samu damar fitowa a cikinsa, sannan kuma tare da haɗin gwiwar Sha'ibu Lilisko wanda shi ma ya fito ya goya musu baya wajen jan ragamar wannan kyakkyawan shirin, wanda idan muka kalli cikin ƙayataccen shirin ba wai su kaɗai ba ne jaruman da suka fito suka zagaya a cikin wannan shahararren shirin, sai mun kalli cikin shirin sannan za mu zaƙulo su fitattun jaruman har ila yau dai. Sannan kuma shirin har ila yau dai yana ɗauke da wani sato kasa katsi ne, za mu ga cewa a ci gaba da yunkurin da yake na kwato dukiyoyin al'umma, wannan shi Gwaskan dai ya gamu da gamansa, domin wani yana ikirarin Gwaska ne sannan kuma yana ƙoƙarin bata masa suna. Shin ya zai kare? Wannan ƙayataccen shirin yana nan a gidajen kallo da sinimomi, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Adam A. Zango. Sannan kuma fitaccen jarumin har ila yau dai shine ya samu damar ba da umarnin wannan shahararren shirin na Gwaska Return. Shirin Gwaska Return shiri ne da yake nan a gidajen kallo wanda idan 'yan kallo sun matsu za su je su kalle shi, sannan kuma su fitar mana da gyarace-gyaracen da ya kamata a gyara, domin burin wannan kamfani shine ya samu damar gyara shirin da zai zo masa a nan gaba. Shirin Gwaska Return shiri ne da ya dace nasara ya zo mana ana biyar a cikin jerin fitattun shirin na wannan mako.
This is none of our business.
Yes.
No, no.
A jama'a masu kallon mu, muna biye da 'yan zanga-zanga da suke tafe a hanyar gidan gwamnati domin nuna manufansu.
Musamman in aka yi duba da girman malamin da Gwaska ya hallaka. Bisa ga dukkan alamu, idan gwamnati bata kamo Gwaska ta hukunta shi ba, zanga-zanga zai ci gaba da wakana.
Look, you have made the mistake.
Gwaska ya zama spirit ne?
Tabbatar muku da cewa Gwaska ba mutumin kirki ba ne. Ɗan ta'adda ne.
Duk wani malami da baya tsoron Allah to ba malami ba ne.
Gwaska ya kai matsayin da duk wani ɗan sanda a cikin ku ya san shi. Gwaska in kana tunaninsa a matsayin ɗan ƙaramin ƙwaro ya wuce nan, in kana tunaninsa a matsayin ɗan ƙaramin ɓera ya wuce nan, in kana tunaninsa ɗan ƙaramin zaki ya wuce nan. Gwaska zaki ne kuma in girman zaki.
Ka kaɗana masa tarko da ta ka kama shi.
A ankare yake yana amfani da ƙwaƙwalwarsa.
Daga labarin Gwaska Return wanda ya zo daga kamfanin Prince Zango Nigeria Limited tare da haɗin gwiwar Kwankwaso mai suna ɗauke da mashahurin shiri, fitaccen shiri wanda ya ce nasara zo mana a na huɗu a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako. Duba ga yanayi na lokaci, ba mu da lokacin ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri kamar yadda na saba faɗa. Shirin da ya dace nasara zo mana a na huɗu shiri ne shi ma da ya zo daga wani fitaccen kamfani har ila yau dai wanda ake kira da Media Suit. Kamfanin Media Suit kamfani ne da ya zakulo mana wasu fitattun jarumai waɗanda su ma sun saba taka muhimmiyar gani a cikin wannan masana'anta ta mutukani, wanda ya haɗar da Nuhu Abdullahi, Yasira Biyola, Aisha Muhammad da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai su fito sun zagaya a cikin wani ƙayataccen shirin sa wanda yake kira da Ɗayan Biyu, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Alwazumi, sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni har ila yau da Yakub AIK shine samu damar ba da umarnin wannan shahararren shirin da Ɗayan Biyu. Shirin Ɗayan Biyu shiri ne da ya dace da sara mana ana huɗa cikin jerin fitattun shirye-shiryen wannan mako.
Kabir, ina za ka cikin daren nan kake ta sauri? Ka daina kame-kame kana ƙoƙarin bawa kanka wahala. Dan ƙarya za ka faɗa, yanayin ka ya riga ya nuna. Ina za ka cikin daren nan?
Ba na gaya miki cewa zan fita ba?
Amma kuma ya zama dole a ka'ida da san inda za ka je.
No, ba dole ba ne. Ke ce dai idan zaki fita unguwa ya zama dole in sani.
A'a, sai dai kuma in akwai saɓanin haka.
Ba mamaki akwai saɓanin haka. Don ba kasafai mara hankali ke gane abin da mai hankali yake yi ba.
Sai da ne mata kata-kata. Gogaggen tataccen mara mutunci ne ni.
Aha, ina gawar ta yanzu take?
Daga labarin shirin da ya dace nasara zo mana ana huɗu wato Ɗayan Biyu wanda ya zo daga kamfanin Media Suit, muna ɗauke da wani mashahurin shiri, fitaccen shiri wanda ya dace nasara zo mana ana uku a cikin jerin fitattun shirin na wannan mako. Wannan labarin ba kowanne ba ne illa This Is the Way. Shirin This Is the Way shiri ne da zo daga kamfanin Jammaja Production. Kamfanin Jammaja Production kamfani ne da ya saba kamar katattun fina-finansa a cikin harshen Turanci irin su Light and Darkness, There's a Way da dai sauransu. A cikin wannan sati wannan fitaccen kamfanin ya dirar mikiya ne tare da jerin gwanon wasu fitattun jarumai wanda suka fito suka goya masa baya wajen jarragar wannan kyakkyawan shirin nasa na This Is the Way wanda ya haɗar da Nuhu Abdullahi, Ali Nuhu, Hajara Isa, Baballe Hayatu, Aminu Sharif Momo, kai da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman sun fito sun zagaya ne a cikin wannan mashahurin nasa shirin nasa na This Is the Way, shirin da samu kyakkyawan shiri da gujen mashirya shirin fina-finan nan wato Jan Maja tare da haɗin gwiwar Abubakar Bashir Mai Shadda. Shirin bai tsaya a nan ba domin ya samu tagomashi ne da gujen fitaccen mai ba da umarnin na har ila yau dai wato Falal A Dorayi. Shirin This Is the Way shiri ne da aka ɗauke shi a cikin harshen Turanci a cikin wannan masana'anta ta mu ta Kare.
Why and how?
My marriage is a disaster. It is a marriage of disappointment. Abdul Malik is not a moral person. He is a heavy drinker and unfaithful to me. I avoided going home because I don't want to put my parents in a more difficult situation.
I don't understand, Fadila.
I met Daddy in a serious problem.
Never forget me in his life.
Life is full of ironies and contradictions.
The decision has been made.
You bitch.
Wonders shall never end.
The only favor you did to me was providing me with this garment.
You should mind your language.
You shut up!
Oh my God.
Isham. Isham does not love me, mommy.
You have disappointed me, Kairat.
Have a seat.
I was busy wearing my new clothes.
You diverted some funds that were meant to be for scholarships.
What really prevented Zad and his boys from killing Aisha after seizing her phone?
How did Dr. Bello get involved?
Mr. VC, I'll explain that we arrested 4 people. We also discovered that Aisha is not her real name.
What is her real name?
Her real name is Tania Cook, not Aisha Abdul.
This is the way.
Daga fitaccen shiri ƙataccen shirin da aka ɗauke shi a cikin harshen Turanci, muna ɗauke da wani fitaccen labari shi ma wanda yake ɗauke da wani sato kasa katsi da wani faɗakarwa a cikinsa, a inda zamu ga cewa lallai duk rayuwar auratayyar da ka kasance a ciki ya kamata ki tsaya ki tsarkake zaman wannan auratayyar naki, domin idan baki da gaske ba kika buruɗin shedanu to zaki kasance a cikin halin da na sani, ko zaka kasance a cikin halin da na sani. Abin nufi dai a cikin wani kataccen shirin wanda ya dirar miki ya zo mana annabi a cikin jerin fitattun shirin wannan mako, za mu gano wata fitaccen jaruma ce take ƙoƙarin soyayya da mijin da bai dace a gare ta ba, wanda kuma ta kasance tana da auratayya a kanta. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, wannan shirin ya zo ne daga wani fitaccen kamfani har ila yau dai wanda ake kira da Family Investment Nigeria Limited. Wannan kamfanin yana ɗauke ne da mashahurin shirinsa wanda ya fito da wasu fitattun jarumai da suka fito suka zagaya a cikinsa, wanda ya haɗar da Ali Nuhu ga Sadiq Sani Sadiq, Aisha Aliyu Tsamiya da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai su ne suka fito suka zagaya cikin wannan mashahurin shirin nasu wanda suke kira da Laila Adam. Shirin Laila Adam shiri ne ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashahurin mashirin shirin fina-finan nan wato San Mai Iyali. Sannan kuma fitaccen mai bada umarni har ila yau da Algum Zak Sak shine samu damar bada umarnin wannan shirin na Laila Adam. Shirin Laila Adam shiri ne da shi ma yana nan zuwan muku ga akwatin talabijin ɗinku nan da ba daɗewa ba, sannan shi ma za a fara haska shi a gidajen kallo nan a shi ma ba da daɗewa ba dai. Shirin Laila Adam shiri ne da ya dace nasara zamana ana uku a cikin jerin fitattun shirye-shiryen wannan mako.
Anya ko ka san maganganun da kake faɗa? Kana cikin hayyacinka?
Ta yaya zan in kasance cikin hayyacina bayan kina nema ki zama min barazana a cikin rayuwata?
Kai ne kake neman ka zama barazana a cikin rayuwata. Kai kake barazana da aurena. Dan Allah, dan Allah Safwan, ka taimaka ka yi haƙuri, ka ƙyale ni, ka rabu da ni, ba za mu iya rayuwa cikin halaka ba.
Ba za mu rayu cikin halaka ba tabbas. Mafi sauƙi shine ki je ki kashe aurenki ki zo mu yi aure tare da ki. Kin ga shikenan sai mu zauna lafiya.
Dan Allah kada ki so Safwan, domin ba mutumin kirki bane ba.
Akan soyayya zaki iya cutar da ni tunda kika cutar da kanki ma.
Gidan na kuka tauraruwar mata Laila.
Subhanallahi.
Ina kike Laila, kukan ki ne na jiyo. Sauti na muryar ki na Laila sai bayan taɓa mini ke.
Me yasa ke kuka? Da rayu a haka kuwa goma in mutu ya fi min sauƙi.
Da kuwa ka zama mafi girman sakarai a duniyan nan.
Murmushin kishi na biɗa Laila.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki assalam.
Haɗuwa ta da kai tsautsayi ne. Zuwa na gidanka kuskure ne, sauran abubuwan kuma zunubi ne.
Amma bai kamata ki dinga ɗaukan alƙawarin da kika san ba za ki cika ba.
Wata ƙawata ce wallahi tana ce min tana ta kira na.
Laila Adam.
Fitaccen shiri ƙataccen shirin da ya dace nasara zo mana a na ɗaya labari ne da yake ɗauke da wani sato kasa katsi da wani darasi a inda zamu ga cewa lallai irin halayyar na zalunci da wasu al'umman suke ya kamata su farga su daina shi. To ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, wannan shirin ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Alhaji Shi, sannan kuma ƙwararren mai bada umarni har ila yau dai Ali Gumzak shine samu damar bada umarnin wannan shirin. Wannan shirin ba kowane bane illa Takaddama. Shirin Takaddama shiri ne da zuwa kamfanin JS Inuwa International. Kamfanin JS Inuwa kamfani ne da saba kawo magana kawatattun fina-finai a cikin harshen Hausa. A cikin wannan sati wannan ingantaccen kamfani yana ɗauke da wasu mashahuran jarumai da suka kasance tsohuwar zuma a cikin wannan masana'anta ta fita Kano irin su Ali Nuhu, Aminu Sharif Bobo, Baban Lahayatu, Isa A Isa, Abba El Mustapha da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman su ne suka fito suka zagaya cikin wani ƙayataccen shirin da Takaddama inda suke mana nuni da irin zaluncin da yake tasirantuwa a cikin wani ƙayataccen shirin, sannan kuma abu ne da ya kamata al'umma su farga su daina shi. Wannan shirin na ce muku ya samu tallafi ne daga wajen gawurtaccen mai bada umarnin nan wato Alugumzak. Shirin Takaddama shirin ne da ci da sura zamana ana ɗaya cikin jerin fitattun shirin wannan mako.
Wato duniya ta shimfiɗa min tabarma, na yi kane kane kanta. Na zauna cikin inuwa.
Sai na gama da kai, wallahi sai na gama da kai. Har kai waye Salisu, zan yi abu ka ce zaka shiga cikin magana.
Da za a yi ka kulle mutum magidanci da iyalansa, ka kulle shi har kwana 4 a police station.
Muna nan da kai, zaka ga abin da zama su, wallahi tallahi sai na kashe.
Me yasa?
Sai na sharara maka mari wallahi.
Ni za ka mara, Hassan?
Kai zan mara.
Hassan ya isa. Abokin mahaifina ne, ai ka san shi.
Sai baba. Sai baba. Ya ana miki magana kina wani basarwa?
Sai ka ce wata 'yar tasha.
Hassan ɗan gidan Alhaji Biliya. Kowaye in yi kuskuren nuna ni da yatsa ko ya gaya min magana, sai na kawar da shi.
Matuƙar ba za ka rufe bakinka akan abin da ka gani ba, to ina tabbatar maka da cewa
zan kashe ka.
Da shirin Takaddama muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu gwamna kundin Kano. Jinjina da sakonnin gaisuwa ga kuke turo mun masoya na a koda yaushe. Na faɗa muku lallai ina jin daɗi, sannan kuma ina sane da ku. Ƙorafe ƙorafe da shawarorin da kuke bani abu ne da nake jin daɗin sa a koda yaushe. Ga wanda suka taimaka wannan ƙataccen shirin naku ya zo muku ga akwatunan talabijin ɗinku, ga wanda ya ɗauka mun hoto da wanda ya ɗauka mun sauti, shi ma ba zan manta da su ba, ina gode masa. Sannan kuma wanda ya shirya wannan shiri, shi ma ina gode masa ko da yaushe. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, ni Abubakar Habib Ibrahim, wanda kuke wa kirari da ɗan ƙaramin su babban su, nake cewa bari in koma in sada ku ga Aminu Sharif domin ya nannaɗe mana tabarman wannan shiri. Aminu Sharif, gare ka.
Masu kallo, da waɗannan jerin fitattun fina-finai guda 10 muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. Babbar godiyanmu ga ƙaramar jaruma wadda ta kasance babbar baƙonmu a wannan mako, Mariya Muhammad, wadda ta samu dama ta halarci shirin inda muka tattauna abubuwa masu ban sha'awa dangane da al'amuran da suka jibanci al'amarin fitowarta a fina-finai da kuma mafarkin da take da shi. Kar ku manta, za ku iya ci gaba da wannan muhawara a zaurukanmu na sada zumunci ko kuma kai tsaye a handle ɗina na Instagram a AA Sharif ko kuma a Twitter. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya kawo ga akwatunan talabijin ɗinku, ni Aminu Sharif da ke cewa mu haɗa mako na gaba insha Allahu. Ma'assalam.